Ya ga kanin labaran duniyar. Dubban Falasɗinawa na ci gaba da yin gudun hijira daga arewacin zirin Gaza zuwa kudancin yankin bayan da Isra'ila ta gargaɗe su da su fice kafin sojojinta su kaddamar da farmaki ta ƙasa. Rundunar sojin Najeriya ta samu nasarar halaka 'yan bindiga sama da 100 a yankin karamar hukumar Maru da ke jihar Zamfara. Kotu ta bayar da umarnin mayar da jagoran 'yan adawar Senegal Usman Sonko cikin jerin waɗanda ke neman takarar kujerar shugabancin ƙasar. Dubban Falasɗinawa a yau Asabar sun ci gaba da yin gudun hijira daga arewacin zirin Gaza zuwa kudancinsa bayan da Isra'ila ta gargaɗe su da su fice kafin sojojinta su kaddamar da farmaki ta ƙasa kan mayaƙan Hamas. Firaminista Benjamin Netanyahu ya yi gargaɗin cewa mako gudan da Isra'ila ta shafe tana kai harare ta sama kan yankin na Gaza sharar fage ce kan martanin da za ta maida wa Hamas, wadda mayakanta suka kashe mata mutane sama da 1,300 a makon da ya wuce. Ma'aikatar lafiyar yankin Falasɗinu ta ce zuwa yanzu mutane akalla 1,900, akasarinsu fararen hula da suka hada da yara sama da 600, Isra'ila ta kashe yayin ruwan bama-baman da take ci gaba da yi a arewacin zirin Gaza. To bayan umarnin da rundunar sojin Isra'ila ta bayar a jiya Juma'a ga ilahirin fararen hular da ke arewacin zirin Gaza, ciki har da jami'an Majalisar Ɗinkin Duniya, da su gaggauta ficewa zuwa kudancin yankin cikin sa'o'i 24 don tsira da rayukansu, ƙasashe da ƙungiyoyi sun ci gaba da mayar da martani kan lamarin. Shugaban Falasɗinawa Mahmud Abbas gargaɗi ya yi a game da yiwuwar sake irin mummunan rikicin Nakba wanda ya tilasta wa Falasɗinawa 760,000 barin gidajensu a shekarar 1948. Ƙungiyar ƙasashen Larabawa kuwa wasiƙa ta rubuta wa Majalisar Ɗinkin Duniya inda ta zargi Isra'ila da yin ramuwar ganya, wato ramuwar gayya kan fararen hular da ke Gaza a maimakon kai hari kan mayaƙan Hamas da tun fari suka kai mata farmaki. Shugaban Amurka Joe Biden ya gana da iyalan Amurkawa 14 da suka ɓace bayan harin bazatar da mayaƙan Hamas suka kaddamar kan Isra'ila a makon jiya. Mai baiwa Biden shawara kan tsaro John Kirby ya ce shugaban ya shaidawa iyalan da ya gana da su cewar suna kan ɗaukar dukkanin matakan da suka dace wajen ganin an ceto 'yan uwan nasu da suka ɓace. Shugaban Faransa Emmanuel Macron ya yi tir da harin ta'addancin da aka kai kan wata makaranta da ke arewacin ƙasar, lamarin da ya yi sanadin mutuwar wani malami tare da jikkatar wasu. Macron, wanda ya ce an samu nasarar daƙile makamancin harin a wani yanki na ƙasar, ya ce za a tsaurara matakan tsaro da kuma faɗaɗa aikin binciken bayanan sirri. Da safiyar jiya Juma'a wani matashi ya kashe malamin wata makarantar sakandare tare da jikata wasu ta hanyar amfani da wuƙa. Bayanai daga jihar Zamfara arewacin Najeriya sun ce sojojin ƙasar sun samu nasarar halaka 'yan ta'adda sama da 100 a yankin karamar hukumar Maru. Wasu majiyoyi sun ce 'yan bindigar masu yawan gaske sun game da gamansu ne a lokacin da suke ƙoƙarin tsallakawa cikin Kebbi da nufin kaddamar da hare-hare kan wasu ƙauyuka da suke yankin jihar. Har ya zuwa yanzu dai babu cikakken bayani kan adadin 'yan ta'addan da dakaran Najeriya suka halaka. Sai dai wani mazaunin yankin da ya nemi a sa kai sunansa ya shaida mana cewa suna kyautata zaton adadin da ake ganin an kashe ya zarce yadda ake tunani. Gwamnatin Chadi ta amince da taraka ayarin dakarun sojin Faransa waɗanda sojojin da suke mulkin, wato da suka yi juyin mulki a jamhuriyar Nijar suka kora. Dakarun Faransar dai za su ratsa ta cikin ƙasar Chadi akan hanyarsu ta komawa gida ne a wani yanayi da ake fargabar makomar tsaro a yankin Sahel bayan ficewar da suka yi daga ƙasashen Mali da Burkina Faso da kuma Nijar, dukkaninsu waɗanda ke fama da har-haren 'yan ta'adda. Gwamnatin Burkina Faso ta kulle yarjejeniya da ƙasar Rasha domin gina mata tashar makamashin nukiliya, lamarin da zai kawo ƙarshen wato ƙarancin lantarkin da ƙasar ke fuskanta. An rattaba hannu kan yarjejeniyar ce a birnin Moscow yayin bikin da ya samu halartar ministan makamashi na Burkina Faso da kuma mataimakin daraktan hukumar makamashin nukiliya ta Rasha. A halin yanzu dai alkalman bankin raya ƙasashen Afirka ya wato sun nuna cewar zuwa ƙarshen shekarar 2020 kashi 23 cikin 100 ne kawai na al'ummar Burkina Faso ke samun wutar lantarki. Wata kotu da ke birnin Ziguinchor a yankin Casamance, inda madugun 'yan adawar Senegal Usman Sonko ke da ƙarfin magoya baya, ta bayar da umarnin maida shi cikin jerin waɗanda ke neman takarar kujerar shugabancin ƙasar. Alƙalin kotun ya soke hukuncin haramtawa Sonko takarar ne da yammacin ranar Alhamis da ta gabata.
Hukuncin kotun ya zo ne yayin da ake ci gaba da tsare fitaccen ɗan siyasar a wani asibiti da ke birnin Dakar bayan yajin cin abinci na tsawon kwanaki 45 da ya yi, matakin da ya dakatar a farkon watan Satumba saboda rashin lafiya. Wannan dai ita ce nasara ta farko da jagoran 'yan adawar a Senegal ya samu tun bayan sanya kafar wando guda da ya yi da gwamnatin shugaba Macky Sall ta fuskar shari'a. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ba da umarnin tsare sojojinta guda takwas da ke cikin rundunarta mai aikin wanzar da zaman lafiya a Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo. Ana dai tuhumar dakarun ne dukkaninsu 'yan Afirka ta Kudu da laifukan cin zarafin mata ta hanyar yi musu fyaɗe a garin Beni, tuhumar da Majalisar Ɗinkin Duniyar ta sha alwashin gudanar da bincike mai zurfi a kai. A baya dai an sha zargin wasu daga cikin dakarun Majalisar Ɗinkin Duniyar da aikata laifukan fyaɗe a ƙasashe daban-daban da suka hada da Congo Brazzaville da Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya da kuma ƙasar Haiti. Kuma za mu je ga shiri na gaba. Cikin shirin wannan makon za a ji cewa Isra'ila ta baiwa Falasɗinawa fiye da miliyan 1 umarnin ficewa daga arewacin yankin Gaza zuwa kudancinsa a yayin da take shirin kaddamar da mamayar sojojinta kan yankin ta ƙasa. Za kuma a ji yadda dubban mutane suka gudanar da zanga-zangar goyon bayan Falasɗinawa a sassan duniya, yayin da a gefe guda Amurka ta jaddada goyon bayanta ga Isra'ila a yaƙin da take yi da mayaƙan Hamas. Idan muka leƙa Najeriya kuwa, gwamnati ce ta janye takunkumin hana shigo da wasu kayayyakin masarufi 43 cikin ƙasar, matakin da aka ɗauka tun shekaru 8 da suka gabata. A ranar Juma'ar da ta gabata, rundunar sojin Isra'ila ta umarci ilahirin fararen hular da ke arewacin zirin Gaza, ciki har da jami'an Majalisar Ɗinkin Duniya, da su gaggauta ficewa zuwa kudancin yankin cikin sa'o'i 24 domin tsira da rayukansu. A daidai lokacin da dakarun Isra'ilar ke shirin afkawa arewacin zirin na Gaza ta ƙasa da nufin murƙushe mayaƙan ƙungiyar Hamas. Azima Bashir Aminu na ɗauke da rahoto a kai.
Wata sanarwa daga ma'aikatar tsaron Isra'ila ta yi kira ga ilahirin fararen hular yankin arewacin Gaza su gaggauta barin gidajensu zuwa kudancin Wadi Gaza, kamar yadda ta nuna a taswirar yankin da ta wallafa. Tana mai cewa ya zama wajibi su bi wannan umarni idan kare rayukansu. Sanarwar ta ce Hamas ta kaddamar da yaƙi ne akan Isra'ila kuma yankin zirin Gaza ne filin daga, inda ta ce mayaƙan Hamas na ɓoye a cikin ƙarƙashin ƙasa a yankin, saboda haka take shaida wa fararen hula cewa barin yankin mataki ne na kare kai. Wata sanarwa da ta samu sa hannun kakakin Majalisar Ɗinkin Duniya Stéphane Dujarric a Juma'ar nan ta ce ta samu wannan labarin umarni na Isra'ila, tana mai cewa ba zai yiwu sama da mutane miliyan 1 su bar wannan yanki ba tare da an fuskanci gagarumin matsalar jin kai ba. A nata ɓangaren, ƙungiyar Hamas mai iko da zirin Gaza ta yi watsi da wannan umarni wanda ta bayyana a matsayin farfaganda mara amfani, kana ta yi kira ga Falasɗinawa da su yi watsi da umarnin na Isra'ila.
To bayan umarnin da rundunar sojin Isra'ilar ta bayar a ranar Juma'a kan cewa ilahirin fararen hular da ke arewacin zirin Gaza su gaggauta ficewa daga arewacin yankin zuwa kudancinsa, ƙasashe da ƙungiyoyi sun riƙa mayar da martani kan lamarin, kuma ka misali ya duba mana kaɗan daga cikinsu a wannan rahoton.
Bayan wancan umarni na Isra'ila, shugaban Falasɗinawa Mahmud Abbas ya yi gargaɗi game da faruwar mummunar rikicin Nakba wanda ya tilasta wa Falasɗinawa 760,000 barin gidajensu a shekarar 1948. A nata martanin, ƙungiyar ƙasashen Larabawa a wasikar da ta rubuta babban sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ta zargi Isra'ila da yin ramuwar gayya kan fararen hula da ke Gaza, maimakon gudanar da binciken soji don kai hari kan mayaƙan Hamas da suka kai musu hare-hare cikin Isra'ila. A yayin wata ganawa da Sarkin Jordan Abdullah ya yi da sakataren harkokin wajen Amurka Antonio Blinken a yau Juma'a, ya ce Isra'ila na ƙoƙarin ɗaiɗaita Falasɗinawa. Sarki Abdullah da kuma ministan harkokin ƙasashen wajen Iran Hussaini Amir sun buƙaci Amurka da ta gargaɗi Isra'ila game da irin har-haren da take kaiwa yankin Gaza don kan rikicin ya bazu yankin Gabas ta Tsakiya. Shi ma shugaban Rasha Vladimir Putin ya ce hare-haren da Isra'ila ke kaiwa gidajen fararen hula na da mummunar illa, inda ya buƙaci gaggauta kawo ƙarshen sa, kuma ya ce ƙasarsa a shirye take wajen shiga tsakani.
To dubban mutane a dai ranar Juma'ar da ta gabata sun bazama kan tituna a sassan duniya domin nuna goyon bayan su ga Falasɗinawa a daidai lokacin da Isra'ila ke shirin kaddamar da farmaki ta ƙasa kan zirin Gaza da nufin murƙushe mayaƙan Hamas.
Masu zanga-zangar sun yi ta yantar da harin bama-bamai ta sama da Isra'ila ke kaiwa kan yankin Gaza babu kakkautawa, inda ya zuwa yanzu sama da mutane 1,500 suka mutu, matakin da ta ce martani ne kan farmakin bazatar da mayaƙan Hamas suka kaddamar kanta tare da kashe mata mutane fiye da 1,300. A Bagadaza, babban birnin Iraki, dandalin taro na Tahrir jama'a suka cika domin amsa kiran jagoran mabiya Shi'a Muktada Al-Sadr don yin Allah wadai da Isra'ila. A Sana kuwa, babban birnin Yemen, masu zanga-zangar da suka fita kan tituna daga tutocin ƙasar suka ta yi tare da na Falasɗinawa. A birnin Islamabad na Pakistan kuma, taka tutocin Amurka da na Isra'ila masu zanga-zangar suka yi ta yi gami da yin Allah wadai da su. A Kuala Lumpur, babban birnin Malaysia, kimanin musulmi 1,000 ne suka kaddamar da zanga-zanga tare da ƙona tutocin Isra'ila. Malaman addinin Musulunci a Indonesia kuwa kira suka yi ga dukkanin masallatan ƙasar da su gudanar da addu'o'i na musamman don nema wa Falasɗinawa tsaro da zaman lafiya.
An gaishe da Nasir Sani. To a yayin da dubban mutane suka gudanar da zanga-zangar mara wa Falasɗinawa baya dangane da hare-haren da Isra'ila ke ci gaba da kaiwa kan zirin Gaza. A ranar Alhamis, Amurka ta jaddada goyon bayanta ga Isra'ilar a yaƙin da take yi da mayaƙan Hamas, a daidai lokacin da ma'aikatar lafiyar yankin Falasɗinawa ta ce adadin waɗanda suka rasa rayukansu sakamakon hare-haren da dakarun Isra'ilar ke kaiwa kan Gaza ya tasamma mutane 1,500.
Antony Blinken ya bayyana haka ne yayin wata ziyara yankin Gabas ta Tsakiya da ya kai a yau da nufin kawo ƙarshen rikicin. Ya ce Amurka ta fara cika alkawarin tallafawa Isra'ila a yaƙin da take yi da Hamas, har ma ya gargaɗi ƙasashen da ke son yin amfani da rikicin wajen kai wa Isra'ila hari da su sani cewar ƙasarsa ba za ta bari ba.
The message that I bring to Israel is this.
Saƙon da na zo wa Isra'ila da shi, ku zama masu ƙarfi yadda za ku iya kare kanku. Za mu ci gaba da alkawarinmu na kawo muku harsasai da sauran kayan tsaro da Isra'ila ke buƙata. Zan sake jaddada gargaɗin da shugaba Biden ya yi a jiya ga duk wata ƙasa da ke tunanin yin amfani da rikicin da ke faruwa don kai wa Isra'ila hari. Su sani Amurka na goyon bayan Isra'ila.
The United States has Israel's back.
A nasa ɓangaren, Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya yaba da ziyarar Blinken tare da neman gudunmuwar kawar da Hamas baki ɗaya.
Mr. Secretary, your visit is another tangible example.
Ya mai girma sakatare, ziyararka wani misali ne na zahiri ga irin goyon bayan da Amurka ke baiwa Isra'ila. Hamas tana nuna matsayinta na ƙiyayyar samar da ci gaba. Irin kisan gillar da ta yi wa matasa a wajen bikin kalankuwa da ƙona matasa da ransu ya nuna ISIS ce. Ya kamata kuma a kawar da ita daga cikin al'umma. Kar wani shugaba ya gana da su, kar wata ƙasa ta ba su mafaka. Duk wacce ta yi haka, a sanya mata takunkumi.
Harbor them, and those that do should be sanctioned.
Bayan ziyartar Netanyahu da Blinken ya yi, zai wuce Jordan don ganawa da Sarki Abdullahi da kuma jagoran Falasɗinawa Mahmud Abbas, sannan akwai yiwuwar ya kai ziyara wasu ƙasashen Larabawa.
A gaida ka misali. To dangane da yaƙin da ya barke tsakanin Isra'ila da mayaƙan Hamas da kuma halin da zirin Gaza ke ciki da martani ko matakan da Majalisar Ɗinkin Duniya da ƙasashe da kuma sauran ƙungiyoyi ke ɗauka kan halin da ake ciki. Na tattauna da Farfesa Kamil Sani Fagge na tsangayar nazarin ilimin kimiyyar siyasa a Jami'ar Bayero da ke Kano a Najeriya.
Tun lokacin da aka ƙirƙiri ƙasar Isra'ila aka kai ko kuma aka kai Yahudawa suka zauna a yankin Falasɗinu a 1948 har zuwa yanzu, ita ƙasar Isra'ila tana ɗaukan matakai na gallazawa a su Falasɗinawa. A kuma na baya-bayan nan ma shine 2007, inda ita Isra'ila ta killace yankin Gaza, ta mai da shi wani za a ce babban furzina ne na ta kewaye Falasɗina kusan miliyan 6 inda ba shiga ba fita. Wannan gaskiya abu ne wanda bai dace ba inda ake yi, kuma har a zo a ce ƙasa a irin wannan Isra'ila ta ba da sanarwa cewa mutane su fita daga yanki za ta far musu. Gaskiya wannan ya kare duk wata dokoki da ƙa'idoji na ƙasa da ƙasa da duk ma kuma batun haƙƙin ɗan adam da batun zamantakewar jama'a.
Wannan gaskiya babban abu ne wanda inda wata ƙasa ce ta yi ba kamar Isra'ila ba, wacce take shafaffiya da mai ce a idan Turawa, da yanzu abubuwan sai dai inda aka gani.
To ƙasashen Larabawa ƙarƙashin ƙungiyar Arab League sun gudanar da taro tun a wancan makon, inda suka yi Allah wadai da hararen da Isra'ila ta kaddamar wanda ke shafar fararen hula a kan zirin na Gaza, inda kuma suka buƙaci a janye ƙawanyar da Isra'ila ta yi wa yankin na datse shigar da ruwan sha da abinci da magunguna da kuma man fetur da sauran kayayyakin buƙata. Ya kai kalli rawar da waɗannan ƙasashe ke takawa dangane da halin da yankin Falasɗinawan ke ciki, sannan kuma baya ga su ƙasashen Larabawan, ya ka kalli rawar da Majalisar Ɗinkin Duniya ke takawa?
Laraba wannan taro da suka yi, ai ba wannan shine karo na farko ba. Tun lokacin da ake ta wannan da rigingimun suka taso, kullum ƙungiyar haɗin kan Laraba sai dai ta zauna ta yi Allah wade. A inda kawai aka ga ta yi ɗan tasiri shine 1973, lokacin da suka yi amfani da tattalin arziki da Allah ya ba su na mai, wanda ya sa mai ya tashi a duniya. To tun daga wannan kuma ba a sake samun wani tasiri na a zo a gani bayan da Larabawa za su iya haɗa kansu har su tsaya. Da Larabawan sun tsaya gaskiya, da yanzu a Falasɗinu ta samu 'yancin kanta ba a halin da take a yanzu ba. Ita kuwa a Majalisar Ɗinkin Duniya da ita da Amerika da kuma ƙasashen Turai, ai sun nuna ba masu shiga tsakani ba ne. Tun a ɓarkewar wannan abun sun fito ƙarara sun nuna suna goyon bayan Isra'ila, musamman ita Amerika, wanda har sakataranta na ƙasashen waje Antony Blinken ya je ya ba wa Isra'ila tabbacin cewa suna tare da su. Kuma ana wannan aka kawo mata ƙarin makamai da jirgin ruwa mai ɗaukan jiragen sama. Duk inda an san cewa rigimar da yaƙin ba daidai take ba, kuma ba ƙarfinsu ɗaya ba, amma ake ƙarawa mai ƙarfi ƙarfi, kuma ake batawa a ci zalin marasa ƙarfi, wato su ne Larabawan Falasɗinu.
To wani batu da aka daɗe ana tattaunawa a kai shine samar da ƙasa biyu, wato su ma Falasɗinawa yankin nasu ya zama ƙasa 'yantacciya. Wannan ake ganin shine zai ba da damar a warware wannan rikici kusan ɗungurungun baki ɗaya. Shin me kake ganin ya taka rawa wajen fuskantar wannan tsaiko?
Ai tuntuni aka matsawa 'yan Falasɗinu har suka yarda da wannan, Laraba suka yarda cewa mafitar wannan abu shine a yi ƙasashe biyu, da Isra'ila da Falasɗinu su zauna da junansu zaman lafiya. To duk abin da aka yi wannan, ita Isra'ila takan sa kafa ta shure shi, sannan kuma Amerika ita da ta yi uwa ta yi makarbiya a kan batun ƙasashe biyu, amma kuma ta zo ta juya ta ƙiyarda domin Isra'ila ta ƙiyarda da al'amarin. Don haka gaskiya mafita dai kawai shine dole a koma ga wannan abu, domin bayan da za a ce ita yanzu a ce Isra'ila an kore ta gurin nan, haka kuma bayan da za a ce an kori su 'yan Falasɗinawa daga ƙasarsu a mai da su wani guri.
Farfesa Kamil Sani Fagge na Jami'ar Bayero da ke Kano a Najeriya. To daga rikicin Gabas ta Tsakiya sai kuma Najeriya, inda mahukuntan ƙasar suka cire takunkumin dokar hana shigar da wasu kayayyakin masarufi 43, matakin da aka ɗauka shekaru 8 da suka gabata. Daga cikin waɗannan kayan masarufi kuwa har da shinkafa da kuma man girki. Cikin sanarwar da ya fitar, Babban Bankin Najeriya ya kuma yi alƙawarin ci gaba da baiwa masu shigar da kayayyakin buƙatar dalar Amurka domin samun sauƙin farashi yayin hada-hadar cinikayyar tasu.
Tun dai wasu 'yan Najeriya irin su Aliyu Mudi Suleiman suka nuna jin daɗin su dangane da matakin cire takunkumin.
Gaskiya wannan gwamnati ta tunani ƙwarai, kuma ni a tunanina wannan ɗin ya zo a daidai lokacin da mutane suke fama da matsanancin yanayi Ya kamata a bari mutane su shigo da abinci, saboda yin haka din gaskiya zai sa abinci ya sauƙi ya kuma arha, kuma mutane su samu su siya da sauƙi.
Tun a shekarar 2015 ne da mahukuntan Najeriya suka sanya takunkumi akan kayayyakin 43, ciki kuwa har da shinkafa, kifi da man girki. Batun da masanin tattalin arzikin ƙasa Yushau Aliyu ke cewa.
Irin hauhawan farashin da ya shigo ma tattalin arzikin ƙasa, an kai wani mataki mai wahala wanda duk in ba a samar da abincin ƙata ba, to babu wani tsari da zaka kawo da zai samar da samuwar abinci a wajen magidanta.
Sai dai shugaban ƙungiyar manoma a Najeriya, Malam Kabir Ibrahim, cewa yayi sukan ba su yi farin ciki da cire takunkumin ba, domin a cewarsa.
Muna nan muna sauraron mutanenmu da ke karkara abin da suke cewa, wa'an suna ta kukan cewa lallai wannan zai jawo mana koma baya. Za a samu karaya arziki, manoma wanda suka shigo noman don sun ga alamar akwai riba za a sa su bari.
Bayan kayan abinci irin su kifin gwangwanin gesha, sauran kayayyakin da za a iya shigo da su a yanzu sun haɗa.